Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni marubucin wannan littafi nake kawo muku. Kada manta, a karatu na baya mun tsaya inda Zaki ya ci gaba da fahimtar da Ahmad dalilin da ya sa mahaifiyarsa ta je tattara Ashura. Abinda Ahmad yake gani kamar ganganci ne ko kuma wani abu ne da wanda bai fahimta ba. Shin ko ka san cewa a wancan lokacin bayar da Abijan da aka yi a matsayin garkuwa shine ya hana Ururu yin kamfen? Zaki ya tambayi Ahmad. Yaƙin maƙabarta babban abu ne, ya kai matakin da Ururu sai da suka kira kamfen a wancan lokaci. Da ba dan Tadara ya ba su Abijan ba, to da tun a lokacin za su ƙaddamar da kamfen na biyu. A wannan lokaci rugujewa sarakunan Jinzidal da kuma abubuwan da kai kanka ka aikata, Ahmad, su ne suka ja wannan kamfen ɗin. Kamar abin a jininku yake, duk yadda Fatima ta yi ƙoƙari kada ku shiga faɗa da Ururu, sai dai sai kun shiga, kamar hura muku wuta take. Idan baka manta ba, wannan shine dalilin da ya sa mahaifiyarka ba ta so ta koya maka fasaha har sai ka gama duk littattafan da ta saka maka. Tana fatan ilimin da ke cikin littattafan zai nuna maka hanya, sannan kuma zai hana ka bin layin da mahaifinka ya bi. Amma kuma duk da ƙoƙarin da ta yi, hakan bai hana ƙaddara ta yi halinta ba. A nan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu ko za mu ɗora. Za ki dai ci gaba da bayani. Rashin lafiyar Fatima ita ce ta sa ka ta nemo mata magani. Kuma a dalilin haka duk wani abu da ya faru da yanayin yadda ka ga duniya, komai da a dalilin haka ya faru. An kai wata gaɓa wadda Ururu sun riga sun sa idonsu a kanka. Duk doron ƙasashen ƙasa babu wani wanda bai san ka ba yanzu, Arman. Idan kuma mahaifiyarka ko Tadara ko ni kaina muka shigan maka, babu abin da hakan zai jawo sai salwantar rayuwar ‘'yar uwarka Abida. Idan kuma ba mu shiga maka ba, akwai yiwuwar kai ɗin a kashe ka. Ganin haka ya sa Fatima ta yi abin da ta saba. Tana ji an ce Ashura za su sauko, ta tashi ta yi shiri, ta hau doron ƙasa na biyu domin ta je ta tare su. Kafin hakan ta faru, Tadara ya zo da sauri ya faɗa min abin da take ƙoƙarin yi, yana so na je na hana ta. Na yi sauri na fita, amma kafin na isa tuni da ita da Shata sun riga sun je sun haɗu da Ashura. Bari na nuna maka yadda abin ya faru. Zaki da sa hannu ya gaba da faifan bidiyon zuwa ƙarshe, daidai inda Fatima da Shata suka tara Ashura a yanda suke saukowa ƙasa domin ƙaddamar da kamfen. Abin da ya faru kimanin wata guda da 'yan satuttuka kenan da suka gabata. Zai yi wahala ka ga Ashura a ƙasashen ƙasa. Wataƙila za ka iya ganin mutum ɗaya ko biyu. Amma ganin su gaba ɗaya a tare lokaci guda abu ne mai wahalar gaske. Duk da ɗabi'a ce tasu a duk sanda za a fara kamfen su sauko domin share hanya. Haka aka a kamfen na farko, haka kuma aka yi a lokacin wancan kamfen ɗin na yaƙin maƙabarta da Tadara ya janyo. Dalilin da ya sa aka fasa wancan kamfen ɗin shine Tadara ya tara Ashura ya kuma ba su Abijan a matsayin garkuwa. A wannan zamani, a wannan lokaci, Ashura sun sauko domin share hanya a fara kamfen. Fatima ta tare su da bayani a ƙoƙarinta na dakatar da kamfen ɗin. Suna tafi a kan iska kamar tsuntsaye. Idan ka hange su daga nesa za ka ga mutum tara ne a jere, ɗaya bayan ɗaya. Sanye suke da baƙaƙen kaya da kuma baƙaƙen idanu. Mun daɗe da sanin idanunsu su ne suke juyar da kamannin kayan da suka saka zuwa baƙi. Saboda haka ba lalle a wannan lokaci dukkaninsu baƙaƙen kaya suka saka ba. Akwai yiwuwar farare ne kayan nasu ko kuma dai wasu daga cikin kayansu farare ne. Amma ikon idon shi ne ya juyar da launin zuwa baƙi. Iskar da ke kewaye da su tana kaɗawa da ƙarfin gaske.
Kai ka ce wata guguwa ce wadda ake rurawa. Babu wata fargaba a tattare da wannan mutane. Suna tafi akan iska domin sun fi ƙarfin taka ƙasa. Suna jin sun fi duk wata halitta iko da ke yawo a ban ƙasa. Suna jin idan ban da babban sarki Kuyuri Sa'ai, to babu wani mahaluki da ya isa ya shiga gabansu. Ƙololuwar girman kai da isa da iko irin na mutanen Ururu. A tsakanin doron ƙasa ta farko da ta biyu akwai wani tsibiri mai suna Sido Ururu. A duk sanda wannan mutane za su sako ƙasa, sukan tsaya akan wannan tsibiri su yi addu'o'i samfurin Ururu. Wannan lokaci ma haka aka yi. Sun kammala addu'a kenan suna niyyar tafiya sai suka yi baƙuwa. Farar mace mai cika kamala da kuma wani mutum ɗauke da garaya da kuma kayan kiɗa na ƙwarya. Mutum takwas daga cikin mutum taran ba su juyo sun kalli wannan baƙuwa tasu ba. Kawai suka ci gaba da kallon wajen ibadar da ke gabansu. Wasu daga cikinsu ƙara matsawa suka yi kusa da dutsen suka ɗora hannu a kansa. Wasu kuma ma durƙusawa suka yi a wani yanayi mai kama da na addu'a. Mutum ɗayan da ya tsaya ya kalli wannan baƙuwa a nitse. Idan ka lura, wannan mutum ba wani ba ne illa Yarima mai jiran gado, Yarima Dumake su Kuyuri Sa'ai. Yana nan da dakakkiyar fuska kamar yadda muka saba ganinsa. Akwai wani ɗan gajeren gemu ruwan toka da ya fito masa, wanda wannan baƙuwa ba ta san da shi ba. Domin dai ba wannan ne karo na farko da suka taɓa haɗuwa ba. Idanunsa sun ƙara baƙi sosai akan yadda ta san su. Abin da a da take ganin ba zai yiwu ba, kuma idan wani ya gaya mata ma ba lallai ta yadda ba. Gashin girar Yarima ya yi ruwan toka alamun daɗewa a duniya. Tunda da yawan shekaru ba sa sa Ururu su furfura, sai dai kawai gashin ya koma ruwan toka. Fatima, in ji Yarima, muryarsa tana ba da wani irin kaushi mai sa ƙasa karkarwa. Dumaƙisu, in ji Fatima. Kin zo ki hana kamfen, amma hakan ba zai faru ba, in ji Dumaƙisu. Idan kina tunanin Abijan, to ki kwantar da hankalinki. Mu ba ma saɓa alƙawari. In dai ta dare bai saɓa alƙawarinsa ba, to ba za mu taɓa ta ba. Za ki iya tafiya. A'a, kwata-kwata ba Abijan ce ta kawo ni ba. Dumaƙisu ya haɗe gira, amma kuma babu alamun ɓacin rai a fuskarsa. Kamar za ka iya cewa mamaki yake yi maimakon ɓacin rai. To idan ba Abijan ce ta kawo ki ba, Armadi ne kawo ki kenan. Fatima ta gyaɗa kai. Yarima Dumaƙisu ya kalli sama a hankali. Shi kansa nishin nasa za ka ji kaushi a cikinsa. Haka ne. Fatima na jin haka ta ɓata rai. Haka ne me? Za ku yarda na ba ku kaina a matsayin fansa, ku tafi da ni doron ƙasa ta farko, amma dai ku rabu da ɗana? Mm-mm. Ba ki kai daraja Abijan ba, saboda haka ba za mu karɓe ki a matsayin fansa ba. Amma idan za ki ba mu Armad mu haɗa shi da Abijan, to tabbas za mu fasa wannan kamfen. Kamar da yadda aka yi a wancan lokaci, kuka ba mu Abijan muka ɗaga muku ƙafa. Yanzu ma idan za ku ba mu Armad za mu ɗaga muku ƙafa. Haba, kun karɓi waccan, kuma yanzu ma ɗan nawa namiji guda ɗaya shi kuke so na ba ku a hirɗinku. Dumaƙisu ya yi ɗan murmushi, wanda maimakon ya faranta sai kawai ya sa wajen ya ƙara yin duhu. Shi ne ya sa tun farko na gaya miki abin da kike nema ba zai samu ba, ko Armad ko kamfen. Idan ba haka ba, ki koma inda kika fito. Ki daina ɓata mana lokaci. Fatima ta yi shiru tana kallonsa, shi kuwa kawai juyawa ya yi, ya tafi wajen dutsen da 'yan uwansa suka zagaye shi ma ya ɗora hannunsa a kai.
Minti 20 suka ɗauka kafin su kammala abin da suke yi, su kuma juyo wajen da take. Ba tare da ƙara kallonta ba, suka tashi sama, suka nufi hanyar gada zare domin su fara aikinsu. Fatima ta tashi ta shiga gabansu, Shata yana take mata baya. Kin tabbata da abin da kike ƙoƙarin yi? Dumaƙisu ya tambaye ta. Idan ban tabbata ba, ai ba za ka ganni a nan ba Yarima. Fatima ta faɗa tare da zare takobinta. Yarima ya shiga gaba ya kuma zare takobinsa. Su kuwa ragowar mutum takwas ɗin da suke tare da shi kawai gefe suka koma, kamar ma ba su damu da abin da ke faruwa ba. Fatima da Yarima suka fuskanci juna. A lokaci guda suka ɓace daga inda suke suka kuma bayyana a tsakiya. Kusa da juna suna bayyana suka kai wa juna sara. Su kansu takubban nasu babu wanda zai ce ya ga tafiyarsu, kawai sai haɗuwarsu aka gani. Walƙiya ta yi tartsatsi sama ta dunƙule sannan ta kan hajarar ururu wanda ya raba doron ƙasa ta biyu da ta farko. Ko da wannan walƙiya ta daki hajarar ururu sai ta juyo ta dawo ƙasa ta kuma danna ta yi ƙasa zuwa doron ƙasashen ƙasa. Babu wani saƙo da loko da ba a ga hasken wannan walƙiya ba. Bayan kuma ya lafa, Fatima tana ƙasa cikin ankon Blackstone. Babu wanda ya san yadda aka yi ko kuma me ya faru. Kawai an ga sun haɗa takobi, sannan kuma bayan ƙura ta lafa an ga Fatima a ƙasa. Ita kanta Fatima a cikin idanunta akwai mamaki, domin ba ta yi tsammanin zuwa ƙasa da wuri haka ba. Kai idan ka tambaye ta ba lallai ma ta san yadda aka yi ta je ƙasan ba. Amma kafin Ururu su samu dama su ɗauki Fatima, Zakiri ya bayyana. Wilberforcean Sword Dance. Zakiri ya kira fasaharsa. Tartsatsin baƙi ya haɗu da takobinsa. Wajen ya rikici, ƙura ta tashi sama. Bayan kuma ya lafa aka ga Yarima ya riƙe takobin Zakir da hannu ɗaya kamar wanda ya riƙe alƙalami. Kafin Zakir ya ankare, wata takobin ta bayyana a ɗayan hannun Dumaƙisu ya kawo masa suka da ita. Zakir ya kauce, amma kawai sai ya ji takobin a cikin cikinsa. A wani lokaci da ke tsakanin samuwa da rashi, a wani lokaci da ke tsakanin zamani da zamani, a wani lokaci da ke tsakanin duniya da duniya, Zakir ya ji takobin ta ƙara saransa. Wato ba wai saran da ta yi masa na farko kaɗai ba, a'a, tuni Yarima ya zare takobin ya kuma ƙara saransa a wani lokaci wanda shi kansa Zakir bai san yaushe ba ne. Kai ka ce Yarima Dumaƙisu yana tare lokaci ne ya tsayar da shi ya kuma yi abin da yake so, sannan ya saki lokaci ya ci gaba da tafiya yadda ka san wanda yake tsayar da yara masu tafiya. Zallar iko irin na fasahar saɓani da kuma iko irin na Ururu mafi girma. Zakir ya riga Shata zuwa ƙasa, wanda a daidai wannan lokaci yake ƙoƙarin kaɗa garaya, amma kawai sai ya ji ruhinsa ya kama da wuta, wuta irin ta Ururu. A daidai wannan lokaci bidiyon da Zakir yake nuna masa ya zo ƙarshe. Zakir ya ajiyar zuciya. Da ni da Fatima kawai buɗe ido muka yi muka gan mu a fadar Dul Ururu. Ba mu da masaniya akan Ashura ina suka tafi, ko kuma shi kansa Shata ma ina yi. Daga baya dai mun haɗu da Shata kusan a lokaci ɗaya da ka haɗu da shi. Kaga shi gada zare suka kai shi suka ɗaure. Ka ji yadda abubuwan suka kasance, kuma wannan shine dalilin da ya sa mahaifiyarka ta je ta tara Ashura. Ba wai ganganci ba ne ko kuma wani abu. Ta je ne domin ta hana su su kama ka. Ina ganin duk da bata samu damar hana faruwar kamfen ɗin ba, amma sanadiyar zuwanta shine ya sa Ashura ba su zo wajen ka kai tsaye ba. Domin ina ganin tabbas da bata je ba, to da Ashura idan suka zo wajen ka za su fara zuwa kai tsaye da kuma wasu muhimman mutane da suke ganin za su ba su matsala su kama su. Sai dai kuma kaga a sakamakon haka yanzu tana hannun Ururu.
Dul Urudu zai yi amfani da wannan dama wajen tattara kan duk wani ɗan tawaye waje guda ya kuma yanke musu hukunci. Tunda sun gama kamfen lafiya har ma sun gudanar da Zinzidal, dole yanzu za su yi amfani da wannan dama wajen ƙara ƙarfin rundunarsu a doron ƙasashen ƙasa. Abin da baka sani ba shine Fatima kamar wata fuska ce wacce take wakiltar mutane da dama, domin ta daɗe a duniya kuma labarinta ya je wajaje da dama. Saboda haka dole Dul Urudu zai amfani da wannan dama wajen tattara duk wasu 'yan adawarsu da wanda ba sa tare da su, ya musu hukunci. A yanzu Ahmad yake gane abin da yake faruwa. Dama dai dalili bai damu Ahmad ba, kuma dalilin mahaifiyarsa na tara Ashura dole zai je ya taimaka mata. Amma kuma yanzu ya ƙara gamsuwa da abin da yake yi. Ya fuskanci ba shi kaɗai ba ne a cikin jirgin. Banda Nusi da kumandinsa akwai Zakid da Shata. Wataƙila ma idan ya ci sa'a Micro Abbas babban sarki ya kawo musu agaji. Amma abin zai yi wahala tun da Abbas sarkin Jinzidal ne kuma bai taɓa nuna wata sanayya ta musamman ga Ahmad ba. Farfesa, kana ganin Micro Abbas zai zo kuwa? To. Zaki dai ja dogon numfashi. Micro Abbas yana da hali irin na Fatima. Za ka iya cewa shi ne ya saka mata ma rashin son tashi hankali. Kusan halin a wajensa ta koya. A kullum Abbas yana ganin duk wani amfani da yaƙi zai jawo bai kai rayukan da za a rasa ta dalilinsa ba. Ya ga yaƙuka da dama a tsawon rayuwarsa kuma ya ga yadda mutane suke wahala. Wataƙila wannan shi ne ya sa ya samu wannan hali nasa. Amma kuma duk da haka Abbas ya ɗauki Fatima kamar ‘yarsa da ya haifa a cikinsa. Ina ganin yadda Ururu suka tallata kashe Fatima kamar suna takalarsa ne. Ka san dama zaman doya da manja fa ake yi. Kawai don babu yadda za su yi da shi ne shi yasa ka ga duk wannan shekarun sun rabu da shi. Amma tabbas yana ci musu tuwo a ƙwarya. Tun kafin a yi wani sarkin Jinzidal yake a ban ƙasa kuma sun rasa yadda za su yi da shi. Ururu suna ganin wannan wata dama ce da suka samu wadda za su nuna wa duniya waye yake da mulkin doron ƙasashen ƙasa. Domin kuwa da ba don Abbas ba, da tuni Ururu sun daɗe da kafa haɗaɗɗiyar daular Ururu a ƙasashen ƙasa wadda take amfani da yare guda ɗaya, yaren Ururu. A wannan lokaci Ahmad ya shiru yana tunani. Tabbas yana ƙara fuskanta abubuwan da suke faruwa. Wato za ka iya cewa kamar Micro Abbas sarkin Jinzidal ne, amma ba kamar ragowar sarakunan Jinzidal ɗin ba. Kowa da ya riga ya san shi ne na farko. Kuma za ka iya cewa kamar saboda shi ne ma Ururu suka kafa wannan sarauta ta sarakunan Jinzidal. Domin dai shi wani mutum ne wanda sun rasa yadda su da shi, ko kuma suna ganin yin faɗa da shi a wancan lokaci ba zai haifar musu da ɗa mai ido ba. Amma a yanzu Ururu suna ganin cewa wannan wata dama ce suka samu wadda za su share shi sannan kuma su kafa babbar daula wadda take amfani da yarensu. Ahmad ya ƙara tambaya, zai zo ko ba zai zo ba? Zaki da girgiza kai. Ban sani ba, kuma zai iya faruwa, sai dai mu yi fatan alheri. Abbas shine mafi girman izza sama da duk wani mutum da na taɓa gani. Tabbas idan ya zo, yiwuwar samun nasarar mu a wannan yaƙi ya ƙaru sosai da sosai sama da yadda kake tunani. Ahmad ya rintse ido cikin lissafi. Asalin Nusi dai a daular Micronoma da ta taso. Ba su yi maganar ba, amma ba za ta rasa wata alaƙa tsakaninta da fadan Micronoma da ba, tunda dai har muƙami tana da shi a garin Kan. Wataƙila a wata gudan da baya nan, Nusi ta samu dama ta haɗa kai da Abbas domin dai su ceto Fatima. Duk su biyun idan ka lura suna da alaƙa da Fatima ta wani ɓangaren. Nusi saboda Ahmad, shi kuma saboda tarihin da ke tsakaninsu da Fatima, kusan ‘yarsa ce. Ya san zai yi wuya Nusi ta kai hari doron ƙasa ta biyu ba tare da wani shiri ba.
Lucy ba mace ce mai garaje ba, ta san abin da za ta iya kuma ta san abin da ba za ta iya ba. Tabbas Ahmad yana ganin dama akwai wanda yake taimakon ta, kawai dai har yanzu ba shi da tabbas wane ne. Abijan, in ji Zakid ya katse masa tunani. Me kake tunani game da Abijan? Ka san da 'yar uwarka ce, uwa ɗaya uba ɗaya. Tambaya mai kyau. Ahmad zai yi wuya ya iya amsa wannan tambaya. Duk yadda aka yi dai bai san Abijan ba, hasali ma wannan shine lokaci na farko da ya ji ta.
Duk ɗan abin da ya gani a yanzu bai kai yanke wani muhimmin hukunci ba. Yana buƙata ya santa kafin ya nemi wajen da zai ajiye ta. Abu guda ɗaya dai bata kai Hidaya ba a zuciyarsa. Za ka iya cewa a halin yanzu tana kusa da Taidara. ‘Yan uwansa ne na jini, amma kuma bai san su ba, bai taso da su ba, kuma ba su taɓa wata alaƙa ba. Zan so na ganta, in ji Ahmad. Na ga yadda kamanninta suke a zahiri, zan so kuma na ga irin fasahohinta da murmushinta. Wannan ita ce amsar da Ahmad ya bashi kafin ya ƙara rufe ido, ya kuma ɗan kishingiɗa ya shiga tunanin yaƙin da ke gabansa. Ururu sun gama shiri, amma kuma shiri ba shine nasara ba. Kuma idanun duniya suna kan wannan yaƙi, musamman idan ta tabbata Micro Abbas da kansa zai shiga yaƙin. A nan za mu dasa aya a wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya.